Rayuwa babin bai shiga ko? To sai mu tsaya nan, sai jibi sai mu dora. Amma dai abin da kun ka saba da shi shine na yin addu'o'i. Don Allah ku ci gaba da addu'o'i. Matsalolin hoda ka faruwa, kakka ɗauka don abin bai kawo gare ka ba ko ina jiha ta kwada in ta wuce kanka shikenan. A'a, ka yi tawa bayin Allah ƴan uwanka addu'a. Yanzu ba wata jiha cikin arewacin Najeriya, musamman waɗannan jihohi namu, wanda an zaune lahiya. Duk ruwan gada aka yi saman kan wasu suke faɗuwa, suna nan cikin daji hannun 'yan ta'adda. Kuma wallahi gwamnati tana da abin da za ta yi taki da gwamnatocin jihohi da gwamnatocin tarayya, sai kaga imani wanga Allah ya cire tausayi da imani a cikinsu. Shi yasa cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, ba wani bawa da Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da duk ya mutu, wa huwa gashun li ra'iyatihi, yana mai algussu ga abin da an ka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Yanzu ka kalli Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, Kebbi, waɗannan jihohin wallahi wanda dukkan rayuwa cikin su dai sai wada hali yayi, don kullun kowace rana baka san adadin mutanen da ake kai makabarta ba. Amma an samu hadawa yan naira tahi Allah, ana kashin mutane, su kuma suna bambadanci. Wallahi babu irin ka mu, wallahi muna godiya don Allah. Yanzu wanda ake wa mutane irin wannan kashin gilla yanzu ho jiya wayuwar garin yau sai da su Bello Turji sun kasa bom nan ho jihar Sokoto, nan kusa ga Makuwana, sai da sun kasa bom. Satin da ya wuce sai da sun kasa bom shi ma Bargaja, kusa ga nan cikin kahin akai Bargaja sun kasa bom ya kashe sojoji. To jiya wayuwar garin yau ma sai da sun kasa bom, kuma jami'an tsaro sun ka zo sun ka taka, soja biyu ya mutu cikin su. Wai duk haka fa, amma tare da haka shugabanni suna nan zaman su kawai suna cewa muna ƙoƙari. Shi Allah ya san abin da a cikin zuciya kowa, dan wallahi babu wani mai hankali da ka ganin abin da ka faruwa arewacin Najeriya kuma ya ce a'a sun gagari yan ta'adda, sun gagari mi, sun gagari gwamnati. Wannan ƙarya na. Abin da ka nuna muna sun gagari gwamnati, duk wanda bai iya ya aje. Duk gwamnan da bai iya kare al'ummar musulmi ya aje kujera. Mu dama abin da yasa an ka zaɓi kowane gwamna arewa don ya kare rayukan mutane. Wai abin da zai baka mamaki, ana cikin wanga bala'in wa sai ka je ana cewa wai ana kira ga mutane su je su, to ina za kana noma? Ka faɗa min waze na yayi noma Zamfara, waze na shi noma gabacin Sokoto, waze na shi noma Katsina? Yan ta'adda haka wa gwamnati barazana, har suna cewa su yanzu ko gwamna suna iya ɗauka. Muna roƙon Allah ya sa su ɗauki wani gwamna, muna roƙon Allah ya sa su ɗauki wani sanata, don wallahi ba abin da zai sa a motsa a yi wani abu sai ni sai in abin yana taɓa su. Don abin da zai baka mamaki, wannan abubuwan da aka yi, za ku fahimci manyan 'yan siyasa mu ba su damu ba, manyan 'yan siyasan mu ba su damu ba. Don ya kamata a ce halin da aka ciki yanzu an rufe majalisar tarayya. Miya umfaninta majalisa? Wai sai a ce muku majalisar dattawa ta yi zama, an hidda kuɗi za a sai ma 'yan majalisa motoci. Don Allah yake hankali na haka? In ka diba yanzu Borno gashi can ana 'yan Boko Haram suna kashe mutane wanda sun ga dama. Su Bello Turji ana son a yaƙe su, amma wasu sun hana. Shi yasa muka ta roƙon duk wanda ya hana a yaƙe su, muna roƙon Allah shi kare shi. Muna roƙon Allah in siyasa yake Allah ya kare siyasa te, in ɗan kasuwa na Allah ya kare kasuwanci ne. Saboda haka ku talakawa kuma wallahi dole sai mun ji tsoron Allah. Allah yana taimakon mu, amma kuma sai mun ji tsoron Allah mun gyara. Ta ya za mu gyara? Shi na duk wanda mun ka san azzalumi na a juya mai baya. Amma ba zai yi ɓarawon takalmi masallaci ku taru ku bashi kashi ba, wani ya kwaci gwamnati ya sace biliyan 100 ya zo kawai don ya yi hanti ga masallaci ko ya kawo ɗan wani abu a ɗora huna. To Allah ka taimakon azzalumi? Allah yana taimakon azzalumi? Muna roƙonka Allah, duk wanda ya ƙi bada tsaro, yana da haƙƙi ne ya bada tsaro, ya ƙi basuwa, Allah ka kare shi. Allah ka isan ma mutane gare shi. Allah kowane na Allah ka tona mai asiri. Wallahi abin da zai baku mamaki yau in ta yan ta'adda sun kai alliance da wata ƙungiya sun kace za su yi juyin mulki, duk gaba ɗaya ana kashe su. Ku tayi ku kalla ku ga sojojin da sun kai ƙoƙarin juyin mulki, bin su an kai har wasu ƙasashe an ka kamo su. Wai amma ga yan ta'adda nan su yi waya. Na faɗa muku kamfunan waya, yau shugaban ƙasa ya sa yan majalisa su yi zama cewa duk kamfunan wayar da an Najeriya za a kore su in ba su bada haɗin kai a yi tracking ɗin mutanen da suke waya ba. A ɗauke ka fa a yi waya da mutanen ku, a ɗauki kuɗi a kai, daga baya su kashe ka, wai shikenan an kashe banza. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? To abin da nika ce muku, kowa ya yi kati. Na faɗa muku waɗanga 'yan siyasa ba su san Allah ba, ballanta na su ji tsoro ne. Abinda suka jin tsoro shine ƙuri'a ku. Wallahi iyakar ɗan siyasa da kai ka yanzu na kaka jin sun ɗauki waya sun kira malami. Ni kana ma fara ɗaukar waya ka kira ni, wai sai ka su kira malami a karamaka Allah muna ganin ƙoƙari. Ƙoƙarin ni da kai an kai ƙoƙarin, zo a zauna a yi karatun da kai. Wallahi ana gama zaɓe babu ruwa ne da kai. In ka gama suna wani abin nan yanzu na yanzu duk inda sun ka ga wani abu zaka ga sun sheka. Yanzu ka kuyi mamaki, wallahi mai girma gwamna ya bi hanyar ga a ce me na a ce karatu na aka ce a karama kala ce kai.
Inda gaske kake, zauna a yi karatun da kai. Mu ba a yi muna yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayar da kan al'ummar muminai, kakka zama dolo, kakka zama wawa, dole ka zama mutum ya zama arifin bi zamanihi. Waɗannan mayaudara na maciya amana, sun yaudare mu, sun ci amanar mu. Ya za mu yi maganin su? Shine mu sa ƙuri'a mu yi maganin su. Magana ƙuri'a ka bata da unhwani, ƙarya na. Sai dai ku kuma kakku amshi taliya. Dan yanzu dai mutumin gabacin Sakkwato ya amshi taliya shi yi zaɓe, da Allah me ya kamata a yi mai? A'a, ai ba sai an ba shi kashi ba, bari ne za a yi da bala'in da zai biyo ba. Don kai ba sai an haɗa ma ba, in jarabawa ta taho Bola Tinubu ya koma, ba sai an haɗa ma arewa ta wace ba. Ba sai an haɗa ma arewa, don tun yanzu kai ka san cewa ya raba Najeriya. Duk wani abu wanda adda muhimmanci ya kai shi Lagos. Wallahi in ka yanzu wasu Lagos an bar magana yi musu filayen oba, an bar magana yi musu wai wasu asibitoci, a'a, yanzu magana hanyoyin jiragen ƙasa aka magana. Amma kunan mika faruwa? Abinci aka rabawa, gumi aka rabawa. Dan shugaban ƙasa bai taho kwanan baya Kano ba, da fahin abinci ya kama rabawa ana taya so su. Don Allah akwai kaskanci ko babu? A zo kudancin Najeriya a kai musu taliya in ba su ba mutum kashi ba. Ku diba fa mutanen Oyo da an ka ɗauka ɗalibai 40 da wani abu, gwamnatin tarayya ta tura ministoci da mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro da duk wani, an ka ɗauki tallafi an haka musu, sun ka ce ba su buƙata. Don Allah sun nuna ma gwamnatin tarayya sun san abin da suka yi ko ba su nuna ba? To amma ku mi hana bambaɗawa, bambaɗawa, shege mai gida kwaɗai. Kaga wallahi malami yana zanzana kamar ɗan tauri. Mi kwaru? Wai an soki wani ɗan siyasa. Don Allah babu abin kunya uwan mutum ta yi ciki ne ta haihe shi, maimakon ya kare sunna ya koma yana kare waɗannan kattan banza. Aqidar kafa kai mahi yawan su ba musulmi na ba, don duk mahi yawan su tsafi su kai, mahi yawan su wurin bokaye suka zuwa. Amma wallahi akan haka zaka ga kai, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.